بسم الله الرحمن الرحيم. رب العالمين. الرحمن مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kamar yadda muka karanta a karatun baya a cikin nan suratul Baqara, bayan ya faɗi cewa an ce Adam mala'iku su masujjada, Iblis ya ƙi, fasajadu illa Iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. To bai ba da tafasil na yadda aka yi aka tambayi Iblis me yasa bai sujjada ba a nan Bakara. Bai faɗi ya aka yi amsar da Iblis ya bada ba, har yadda ta kai ga an tsine masa albarka. Aka ya roƙi Allah ya bashi tsawon kwana daga yanzu har zuwa lokacin tashin alkiyama, wato daga lokacin kenan. Allah ya amsa masa addu'arsa take tare da yanzu nan aka tsine masa, amma take yana roƙo Allah ya bashi saboda baiwa irin na Allah. Kamar yadda muka faɗa a karatun baya, fishin Allah bai hana Allah kyauta, sai dai in Allah ya so ya yafe wa bawa fishin, to yana iya canja masa da abin da ya roƙa ya masa gafara. Shi kuma Iblis Allah bai shirya masa gafara ba. Yadda za a yi, bai taɓa yin halittar da bai wa baiwa ba, subhanahu wataala. Ubangiji bai taɓa halittar wata halitta a sama ko a ƙasa wacce bai mata baiwa ba, komin kafircin halittar. Da haka tunda Iblis Allah bai niyan masa gafara ba, shi yasa sai ya amshi addu'arsa take, cewa an ba shi tsawon kwana amma ba zuwa ranar alkiyama ba, zuwa ran da mutane za su kare lokacin hura ƙaho. Nan ya zo cikin suratul Arafi ne da suratul Hijri da ire-iren wannan wurare, cewa wani ɓangare na jayayyar da ya yi ya zo cikin suratul inda kita wasu gane wala tasjudu li Adam fasajadu illa Iblisa qala asjudu liman khalaqta tina qala ara'aytaka hadha allazi karamta alayya la in akhartani ila yawm qiyamati la ahtanikanna zurriyatahu illa qalila qala zhab faman tabi'aka minhum fa inna jahannama jazaa'ukum jazaa'an mawfuran wastafziz wa ajlib alayhim bi khaylika fil amwali wal awladi wa'idhum ghurura inna ibadi laysa laka alayhim sultan fakafa bi rabbika wakila. To lokacin da yake Allah tsawon kwana ya ce rabbi anzirni ila yawmi yub'asun, bayan tsine masa sai ya ce Allah ce an baka innaka minal munzarin, an baka tsawon kwana amma ba ila yawmi yub'asun ba zuwa ranar tashin alkiyama ba, a'a ila yawmi waqtil ma'lum, zuwa ga lokaci wanda sananne keɓantacce ga Allah. Nan cewa alwaqtul ma'lum baya nufin kowa ya san ranar da za a hura kawo, ba ma wanda ya sani in ba Allah ba. Yana nufin lokaci ne sananne a wurin Allah, rubutacce, lokacin ya zo za a hura kawo, ila waqtul ma'lum, zuwa ranar mutuwan mutane. To za a jira wannan tsawon kwana da ya roka, wannan tsawon kwana da ya roka har annabawa har manyan bayi, ba wanda baya kwaɗayi a bayin Allah, Allah ya bashi tsawon kwana don ya ƙara.
Akwai bayin Allah, akwai an taɓa annabin Allah wanda da mala'ikun mutuwa suka zo ɗaukansa ya ta kuka, ya ta kuka. Allah ce, bawana, ya kake kuka, tsoron mutuwa kake ji? Ce, Allah, ba tsoron mutuwa nake ji ba, ina jin takaici in suka ɗauki raina, duk lokacin da za a yi sahu za a yi sallah ba na cikin sahu, duk lokacin da aka tashi kiyamun laili da daddare ba na ciki, ina cikin rami, duk lokacin da mutane ke azumin nafila ko na farilla ni ko ina kwance a rami babu. Daga yau ba zan ƙara bauta maka ba, shauƙin bautanka a nan duniya shi ke sani kukan mutuwa, tunda ba a bauta maka in an mutu. Da a ce ana bauta maka in an mutu da ba zan yi kuka ba, amma ya mutu ba a bauta maka, wanda ya mutu ba shi ba bauta, wanne ya sa ni kuka? To shine sai Allah ya ɗauke shi ya kai shi sama ta huɗu, shine Annabi Idris alayhi salam. Malamai suna cewa rafa'nahu makanan aliyan da Allah ya faɗa, shi yasa yana nan sama ta huɗu yana ta bautan Allah bai mutu ba. Wallahu a'lam. To wannan tsawon kwana da Iblis ya roƙa, kowa na kwaɗayinsa har manyan bayin Allah dan su bauta wa Allah, amma abin takaici shi kuma zai faɗi me zai da tsawon kwana. Sai ya ce fa bima agwaitani la'aqudanna lahum siratakal mustaqim. Allah, tunda har ka rubuta mun bata a dalilin wannan, ya nuna Adam, har ka hukunta mun bata a kaina a dalilin shi, ya zama a dalilinsa na bata, to ni kuma la'aqudanna lahum siratakal mustaqim, zan zauna akan hanyar madaidaiciya da kake kiransu su zo nan, zan zauna akan hanyar in tabbatar ba su zo ba, zan tsare ta gaba. Sun mal'atiyan nan min baini aidihim, zan zo musu ta gaban su, wa min khalfihim, zan zo musu ta bayan su, wa an ayi musu ta hannun daman su, wa an shama'ilim, zan zo musu ta hannun hagu. Wala tajidu, ba za ka samu yawancin suna masu gode maka akan ni'imomin ka. Kullun cikin kuka, kullun cikin wayyo Allah na, kullun cikin abu wallahi bai samu ba. In mutum ya samu abincin yau ya fashe da kuka. Kukan me kake yi? Wallahi ina tunanin abincin gobe na waye gari ko me zan ci, abincin yau kawai nake da shi, ban da na gobe. Yau ɗin nan aka kai gobe ban san inda zan sa kaina ba. In ya samu abincin yau da gobe ya sake rushewa da kuka. Kukan me kake ce? Wallahi abincin jibi, abincin da yake gidana na kwana 2 ne kawai, ban san inda zan sa kaina. Jibi ya fashe da kuka ya ce wallahi nan da sati ɗaya ba zan, abincin gidana ma ba zai kai mun sati ɗaya ba. Kamar shi ba an ce shi zai kai sati. Ina ce sai kana da rai sannan zaka buƙaci abincin sati. Wa ma ya gaya mar zai kai gobe? Barzana har a ce ga abincin kwana 3 ko sati. Wallahi in kuɗi na ya ƙare zuwa ƙarshen watan nan ba san inda zan sa kaina ba. In ya samu na ƙarshen wata ce wallahi iya na wata ɗaya ne kawai. Ya san zai kai wata mai zuwa, kafin wata mai zuwa ba. Wallahi iya abincin, iya abin da ya rage account ɗina ba zai riƙe ni fiye da shekara ɗaya ba. Kamar an gaya masa zai kai shekara ɗaya a duniya. To Allah na cewa bawa na ya bar roƙi ka mun bautan gobe ba, kai kuma kake roƙo wani abincin gobe. Ni ba ban nemi ka mun sallan gobe yau ba, na ce ka jira sai gobe, cin gobe tun yau ka ce in ba ka ajiye. Kuma ni ai ban ce ka mun sallan gobe tun yau ba, san ban yadda da kai ba, a zan jira sai ka kai gobe da rai sannan kai sallan gobe. To don me ni ko za ka matsa min baka abincin gobe tun yau? Ke za wala tajidu aksarahum shakirin, ba za ka samu yawancin suna godiyan Allah. To wannan Iblis ya wannan rantsuwa cewa zai tsaya min baini aidihim ta gaban su, wa min khalfihim da ta bayan su, wa an aymanihim da ta daman su, wa an shamalihim da ta gusu, wala tajidu aksarahum shakirin. Ya ubangi, ba ka samu yawancin su masu maka godiya ba. To wannan kenan. Allah kuma abun tsoro a shaninsa, subhanallah. Wato babu jalala a duniyan nan da ta kai ga ka tashi yin sabo Allah ya baka kuma daman yi, a'udhu billahi. Ma'ana ko mai tashi kai, amma za a rubuta ma a lahira za ka samu sakamako. Ina ma a ce baka da ƙarfin yin sabo, ko ka tashi abun ya ƙiwa, ko Ɗora ma rashin lafiya ko ya ɗora ma wani musibar da baka iya sabon shi ba, ai da ka yi sa'a. Amma an baka dama duk barnar da za ka yi, ba wai za ka tashi da nin za ka je kashe wani, sai ga Allah ya barka da ƙarfin naka, ka je ka yi kisan. Duk abin da ke muni a zuciyanka Allah zai barka ka aikata shi, kowa ya shaida kai mugun mutum. Iblis ne bake rantsuwa da Allah zai ce to ba zan baka dama ba. To in yi haka ya so Iblis ɗin ma kenan, wato ya nuna masa soyayya, ba makiyinsa bai ba shi dama ya fidda mugun halinsa da mugun manufarsa a zuci ba, a za a ba shi dama yi. Fakruj minha matsuma madur, Allah ya kore shi ya ce ka je, wa inna alayka qala falaka wa laka qul la amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. In ji Allah, wastafziz man istata'ta minhum bi sautika wa adlib ahlika wa rijlika wa sharikum fil amwali wal auladi wa aidhum ma ya'iduhum ash-shaytanu illa. Zaka iya yi ka fisge shi da muryarka, ka yi sukunya da dawakanka, ka sa su sabo da wato da kai da rundunanka kenan, bi khailika wa rijlika fil amwali, kai ka je kai musharaka da su a dukiya wajen sa su ci riba ko su yi cuta ma in ka ga dama. Wal auladi da ƴaƴa, Iblis ke musharaka da 'yan adam akan 'ya'yansu. Ya ake yi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da ya zo da iyalinsa kwanan aure, in ya masa Iblis, kada Iblis ya musharaka da shi da ɗan da za a samu a cikin uwar, ya ce Allahumma jannibna shaytana wa jannibi shaytana ma razaqtana. Cewa Allah na roƙe ka ka nesantar da ni da matata daga shaitan. Auren da za mu yi nan, ka kori shaitan daga wajen nibi shaitana, ka kori shaitan kuma daga abin da za ka azurta mu na ɗa. Annabi ce in ruzika fihi waladun lam yadurruhu shaitan, lam yadurruhu shaitan. Yace addu'a wajen kwanciyar aure, to Allah ya ba matar ciki a lokacin, shaitan ba zai iya cutan yaron ba. Kana iya cewa to yaron zai zo ma'asumi, shaitan ba zai sa shi sabo ba kenan. A'a, ko ya sa shi sabo zai tuba, in ya sake sa shi ya tuba, in ya sa sai ya zama ƙarshen barinsa da duniya zuwa lahira tuba ne. Ba zai mutu yana mai sabo ba, kafin da ya mutu zai tuba Allah, ko da yana yi. Kaga shaitan yayi wahala banza, ya sa shi sabo shekara da shekaru, ya zo mutu ya ce astaghfirullah la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Allah ce na yafe kaman baka taba sabo na ba, zo ka shiga. Ke sa da ya sai ya halaka mu, sai ya ɓadda mu. Ya zo cikin cewa Iblis a rantsuwansa ne yana cewa fa bi ya ce na rantse da girman ka Ubangiji, zan bi su ina sa su sabo, suna saba matukan suna da Allah ce ni kuma na rantse da girma ta wa bi izzati wa jalali la akfiranna lahum mastaghfaru. Na rantse da girma ta da ɗaukaka na, ni kuma na riƙa bin su da gafara kenan. Kana sa su sabo ina yafe musu, kana sa su sabo ina yafe musu, matukan sun nemi gafara ne. Shi shaidan ya ce zai na cikin jikinmu bai fita ba, shi kuma Allah ce zai ta gafarta mana matukan muna cewa astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah. Da kanka ta astaghfirullah kace ka tubo Allah tun daga aihuwanka zuwa yanzu da ka faɗa Allah ya fi dukkan zunuban ko ɗaya bai rage. Ke sa Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Imam Muslim wanda ya rawaita daga Angarul Muzani, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ayyuhan nasu istaghfirullah summa tubu.
Allah mi'ata marra. A wata riwaya, innahu la yughanu ala qalbi fa astaghfirullah mi'ata marra. A wata riwaya, wa inni la astaghfirullah 70 marra. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa cikin wannan hadisi ingantacce wanda Muslim ya rawaito daga Angarul Muzani radiyallahu anhu, cewa ya ku mutane, ku yawaita istighfari kuna tuba wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenan nakan yi istighfari a rana kafa 100. A wata riwaya nakan yi istighfari kafa 70. A wata riwaya yace wani lokaci nakan ji wani duku-duku a zuciyana, ba na jin ya yaye sai na istighfari kafa 100. To Annabi Muhammadu ba kenan sallallahu alaihi wasallam, shi baya sabo, don annaba duka ma ba sa sabo, shi kuma ya fi su alaihi salatu wassalam. To yan uwa, mu dage da istighfari, za mu mai da shedan wahalalle. A ce shedan ya samu tsawon kwana na shekara miliyoyi dubbai ba iyaka, wai amma ya sadaukar da tsawon kwanan nan zuwa ga halaka mu. Shi duka tsawon kwanan da ya samu, duk annaba sun rasu sun bar shi ba. Tun daga Annabi Adam da ya gwagwarmaya da shi, yau ba annabi ko ɗaya a duniya, duk sun tafi sun bar shi. Kowa na mutuwa yana barin shi, amma shi ya sadaukar zuwa ga me? Zuwa ga halaka mu mu. Kuma sai da ya rantse da girman Allah sai ya halaka mu. Allah kuma ce zai ta bin mu da gafara. A kullum muka yi sabo muka ce mun tuba zai yafi. Da yanwa ba mu da makamin da za mu karya Iblis kamar istighfari. La ubiyanna mu ajma'in, zan sai na bar da su gaba ɗaya su, illa ibadakum mukhlasin, sai dai ke bantattu a cikin wanda suke annabawa ne. To da Allah ya ce masa ya je duk abin da zai yi, la'amla anna jahannama, ka je duk wanda ka batar a cikin su, in dai suka zo mini lahira ba su tuba ba, da kai da su zan haɗa in cika jahannama da ku. La'amla anna jahannama minka wa mimman tabi'aka minhum ajma'in. Zan cika jahannama da kai da waɗanda duk waɗanda suka bi, wato waɗanda suka bi ka kan wannan hanya ta ɓata, zan cika jahannama da ku gaba ɗaya. To kaga yayi rantsuwa, Allah ma yayi rantsuwa, mu kuma mu ne a tsakani, mu ne in ba mu tuba ba ko muka ci gaba da sabo ba ma tuba, to masifa zai sauka kan Allah yake. To a wurin sai Allah ya ce wa qulna ya adamu uskun anta wa zawjukal jannata kula minha ragadan haisu shituma shajarata min zalimin. A wurin sai Allah ya ce to Adamu, ka shiga aljanna ka zauna kai da matarka. A nan wurin malamai tafsiri, ita Hawwa'u kan kafin Adamu ya shiga aljanna ne aka halicce ta ko bayan ya shiga aljanna? Wasu suka ce kafin ya shiga aljanna, tun daga shi ya ce uskun anta wa zawjukal jannata. Wasu suka ce a bayan ya shiga aljanna ne sai Allah ya ɗaura masa bacci mai nauyi na kamar awa ɗaya. Haka ya fi karkacewa cikin haƙarƙarinsa, aka ciro inda kan haƙarƙarin ya karkace, aka liƙe masa wurin da nama, sai aka ƙera masa mace, aka ƙera masa Hawwa'u da wannan haƙarƙarin nasa. Kuma ya zo cikin hadisin Muslim har yanzu, manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa fa inna nisaa khuliqna min dillin a'waja wa inna a'waja ma fi dilli a'la. Yana cewa mata an halicce su ne da ƙashin haƙarƙari, inda ya fi karkacewa a ƙarƙashin haƙarƙari babu kaman can ƙwalolinsa, to mata ta nan aka yi su. Yana cewa fa iza zahabta tuqimahu kasarta wa kasruha talaquha aw kama qalin ma zamana. Yace shi haƙarƙari a karkace yake, in kace zaka miƙar da haƙarƙari sai dai ka karya shi. To mace haka take, yadda ka ga ƙashin haƙarƙari a karkace, to da shi aka yi ta, shi yasa kullum halayenta a karkace yake, ba za ta taɓa tafiya a miƙe ba. Kar ka yaudari kanka cewa mata na ta bani haƙuri, ta ce ba za ta ƙara ba, kuma ta sake ƙarawa. Jiya ta ita wannan ke wani irin mata ne, kullum yi haƙuri, yi haƙuri, abin da kika iya kenan, ki yi haƙuri kuma ki sake. To lalle lalle ni ma ina da tabbatar maka sai ta sake. Inda yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, Ya ce an yi ta da ƙashin haƙarƙari a karkace ne, a karkacen take daga halittanta ne, ba wai ganganci take maka ba. Haka Allah yi ta. Ya ce in ka ce sai ka miƙar da haƙarƙari, ƙashin haƙarƙari, to karya shi za ka yi. Ita kuma mace in ka ce sai ta miƙe mata tafi daidai, sai dai ka karya alaƙar ka da ita. Ya karyawan yake? Ya ce sai ka sake ta kenan, ka zama baka da mata. In ka ce ita ba ta da kirki bari in auro wata, ita kuma wancan nata karkacewan daban da na wannan, amma ita ma a karkace za ta zo. Ka yi ka yi ta miƙe, ita ma sai ka sake ta, ka sake auro ta uku, ka riƙa yi har ka mutu, har jama'a su shaida kai baka da haƙurin zama da mata, su haƙura da baka 'ya'yansu, tunda 'ya'yansu mata ne, mata kuma a karkacen suke, halitta ne, ɗabi'a ne. Kowa kaga an haifa gidansu an yawa, baban ne ya haƙuri, da bai haƙuri ba ko yaro ɗaya ba za a haifa ba. Saboda haka mata suke. Allah bai ɓoye mana ba, ya gaya manta harshen annabinsa cewa haka suke. Da haka kar ma mu yaudari kanmu, wallahi ta mun rantsuwa ba za ta ƙara ba. Kuma shi kenan, jiya jiyan nan fa kika ce, ɗazun nan kika ce ba ki ƙara ba, an jima ma sai ta ƙara. Bai ci ko raina ka ta yi ba, ba kuma ta ni ƙarawan ba ne. To a Hawwa'u alaihi salam sai Allah ya halicce ta daga haƙarƙarin Adamu. A nan wurin yadda malamai suka rawaito mana cewa an ɗaura wa Adamu bacci mai nauyi kamar yadda Abdullahi Abbas yake cewa, sannan aka cire haƙarƙarin ba tare da ya ji zafi ba, sai aka liƙe wurin da nama, aka mai da wurin, aka ƙera shi, cewa an sa masa baccin nan ne don kada ya ji zafi. Shi ne farkon da ya samo asali na surgical operation da za a yi wa mutum sai an masa anesthesia. Dole sai an masa allura anesthesia, ya zama baya lokacin da aka masa ake tiyatar nan yana cikin wani bacci mai nauyi, bai san ma inda yake ba. Ka ganin Allah ne yana da dama ya cire haƙarƙarin Adamu ba tare da ya ji zafi ba, tunda Allah shine duk abin da ya so yana ya kerawa. Amma dan ya koya mana nan gaba in za a yi tiyata sai an yi anesthesia. Shi yasa shi ma da zai wa Adamu tiyata zai cire ƙarshen haƙarƙarinsa ya ƙera masa mace, sai da ya masa anesthesia tukuna don ya sa shi bacci, ya zama lokacin da aka cire haƙarƙarin bai ji zafi ba, aka liƙe wurin. Malamai sun ce me hikiman sa shi bacci kada ya ji zafi? Yana daga ciki bayan tausayi na Allah, cewa da ya ji zafi duk lokacin da ya juya ya kalle ta sai ya tuna da wancan zafin da ya ji. Sai ya tuna da zafin ko ba zai iya son ta ba, sai tuna ai sai da ya sha zafi ma sannan aka ciro ta ƙirjinsa misali. A dole ke wannan duka ra'ayoyin malamai ne cewa da ya ji zafi da ba zai iya son ta ba. Duk da dai ga uwa nan muna gani uwa tana jin zafin naƙuda wajen haihuwar ɗa, amma tana son ɗan. Watakila ma ta fi tausayin ɗan saboda tana jin zafi ne. Duk da kuma akwai bambanci tsakanin mace da namiji. Ita mace tana da ƙarancin kula, to ba dan tana da ƙarancin kula ba dan ta ji zafin fitan ɗa ba, da watakila ba ta tausaya wa ɗan ba, kuma ba ta iya jin sa cewa a jikinta ba. Shi yasa duk yadda mace take ba ta iya fifita ɗan wani akan ɗanta saboda zafin naƙuda. Ɗan ko ɗan yarta ne ko ɗan ƙanwanta ne, saboda ba ta yi naƙudan ɗan yarta ba, ba ta yi naƙudan ɗan riƙo ba. Ɗan riƙo ba naƙuda shi ta fi jin zafi, shi ta fi so, saboda an matse ta ne don ta so yaron, saboda tausaya mata. In ba ta sha wahalan shi ba ta tausaya ba. Wala ta sai Allah ya kera Hawwa'u daga haƙarƙarinsa. Da ya kera ta, da ya farka daga bacci sai ya ganta a zaune bayan an gama liƙe masa na haƙarƙarin komai da komai. Da ya farka sai ya ganta a zaune a gefensa. Ya ce wannan fa? Aka ce masa matarka ne. Aka ce mata me kaga sunanta? Mala'iku suka tambaye shi me sunanta, yake sunanta Hawwa. Aka ce me? Wato mala'iku tun da an ce an bashi ilimi, Allah ce wa allama Adam kullaha, Allah ya koya Adamu sunayen komai da komai. Still sun sallama, sun ma sujjada, amma kuma suna so su jarraba shi su ji yaya. Shi za suka ce me sunanta, su ji wani suna zai bata, tunda Allah ce ya bashi, ya koya masa sunayen komai da komai. Bari su fara da sunan matarsa. Me sunanta? Sai ce sunanta Hawwa. Aka ce me yasa Hawwa?
Me yasa wannan sunan? Me, what is so special a wannan sunan? Yace saboda li'anna khuliqat min hayyin, saboda an kera ta daga rayayye, shi yasa aka kyata Hawwa, daga mutumin da yake da rai aka zaro haƙarƙari aka kera ta, shi yasa ake ce mata Hawwa. Saboda shi kuma Adamu kaga daga mataccen ƙasa da mataccen ruwa ne aka kera aka hura masa rai. Sai Allah ya ce musu uskun anta wa zawjukal jannata, kai da matarka ku shiga aljanna. To daga cewa uskun, Imamu Dabari yana cewa tun da kaji Allah ya ce masa uskun anta, ya nuna da ba da wawa za a yi ba. In kaji an ce ga nan zauna, to lallai wata ran za a ce tashi. Ba ce masa aƙin ba, ba iƙama aka ce ba, sukuna aka ce, wato zama zai na ɗan lokaci kenan. Uskun anta wa zawjukal janna, ka zauna kai da matarka aljanna. Ta yi da lokacin ba a nuna masa in ya shiga zai fito ba, amma dai an ce masa uskun daga kalmar ne. Anta wa zawjukal jannata, kai da matan ku zauna aljanna. Fa kula min ragadan, ku ci duk abin da kuke so, ku ci ku koshi. Haisu shituma, ku ci cikin jin daɗi. A kuma ko ina ne, a ko ina kuke so aljanna ku yawo, duk abin da ku gani naku ne ku ci. Saura da me? Wala taqraba hazihi shajarata fatakuna min az-zalimin. Amma ga wata bishiya guda ɗaya, ita ba maganan ci ba, ko kusa da ita kar ku. Wala taqraba hazihi, kar ku matso kusa da wannan bishiyar, kun ganta? Hazihi shajarata fatakuna tana ku zama cikin waɗanda suka zalunci kansu, wato kun yi abin da Allah ya hana, kun zama kun zalunci kanku kenan. Bata shi yasa za su ce in a lokacin da suka ci itace za su ce zalamna anfusana, qala rabbana zalamna anfusana, saboda fatakuna min az-zalimina. Fa azallahum ash-shaytanu anha fa akrajahuma mimma kana fihi wa qulna bidu ba'dukum li ba'din adu wa lakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. To suna cikin yawa aljanna da shi da matarsa. Iblis tun da an kore shi sai da ya samu hanyar da ya shiga aljanna. Ani ba a gaya mana yayayi bayan an kore shi ya samu ya laɓaɓa har ya shigo aljanna ba. Rashin faɗi alƙur'ani ya sa har waɗansu suka ce wai wasu wasi ya musu daga nan ƙasa bayan an koro shi ƙasa. Tunda alƙur'ani ta yi fa wasu wasa lahuma shaiɗanu liyubdiya lahuma ma wuriya anhuma min sawati ma. Cewa wasu wasi ya musu ba wai tashi ya je aljanna ya same su ba, daga inda yake ne ya musu wasu wasi. Amma sahabbai da suka tambayi Ahlul kitabi wannan kissar a Taura, ya Allah ya kawo ta ne tunda an yadda su tambaya. Da farko an hana gaba ɗaya, lokacin da kamar yadda Imam Ahmad ibn Hanbal ya rawaito cikin Musnad cewa Sayyidina Umar ibn Khattab, Allah ya ƙara masa yarda, farkon dawa Madina kenan, ya ɗauko Attaura ya kawo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da yake Umaru ya iya rubutu, ya iya karatu, kuma yana fahimtan yaren Hebrew ɗin, ya koya iya aka rubuta da Larabci ɗin. A ya kawo wa Taura, wato yana karanta yana fassara, yana karanta da Hebrew yana fassara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma ya ji ya kofo a Taurar a wajen Yahudawa, su kuma suna karanta masa ita da Larabci ba tare da ya iya yaren ba, tunda su Yahudawan suna jin Larabci, Yahudawan Madina. Amma Hebrew ba kowa ke ji ba, lura da cewa Sayyidina Zaidu dan Sabit shi annabi ya fara tura je koyo yaren su. Ala ai halin, Imam Ahmad ya rawaito cewa Umar ya ɗauko rubutu a Taura ya zo wa Annabi sallallahu alaihi wasallam da shi. Yace ya Rasulullahi, ga wannan Attaura ce, nace ko za mu haɗa da abin da Allah yake aiko maka. Sai ya fara karantawa. Shi yana duba littafi yana karanta, ashe bai sani ba fiska Annabi sallallahu alaihi wasallam ta yi jawur, alamar ransa ya ɓaci sallallahu alaihi wasallam. Waɗansu malamai suka ce Umaru bai ankare ba har sai da wani.
Balansari ya taɓa shi, ce kai Umaru, ba ka ganin fuskar manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam? Annabi ya daka mar tsawa, yace a mutahawwikuna fiya yamna, wallahi inni la ataitukum biha. Yace Ibn al-Khattab, har kun fara shakkan abin da nazo muku da shi ne? Har kun fara ganin bari ku hada da wani? Wallahi alqur'anin nan nazo muku da shi fari sol, kaman farin nono, ya fi nono ma fari, bai bukatan sirki da wani abu. A lokacin Umar ya durkusa yana ba da haƙuri, ce radina billahi rabban wa bil islami dinan wa bika nabiyyan wa rasula. To bayan wannan ya nuna hana riwaya daga ahlul kitabi qat'an, ba za a saurari komai a wurinsu ba. Shine mataki na farko, saboda a lokacin Qur'ani yana sauka, ana so ya samu wurin zama ba tare da ya surku da komai ba. Daga baya da aka daɗe can zaman Madina ya nisa, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana ya wuce Abu Huraira radiyallahu anhu, yadda Abu Huraira ya rawaito cewa tare da wasu Yahuda suna karanta musu Attaura da Hebrew, suna fassara musu da Larabci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dube su yace la tusaddiqu ahlal kitabi wa la tukadzibuhum walakin qulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaykum wa ilahuna wa ilahukum wahid wa nahnu lahu muslimun. Kar ku gaskata ahlul kitabi, kar kuma ku karyata su. Kar ku gaskata su ya zama abin da suka biya muku ashe yana cikin ƙaryar da suka saka cikin Attaura wanda suka caccanza. Kar ku ƙaryata su kuma kar ya zama abin da ko ƙaryatan gaskiya ne yana cikin gaskiyan da ba su canza ba. Amma me za ku ce? In yana mu dai mun yi imani da abin da aka saka mana Alƙur'ani, wa unzila ilaykum, da abin da aka saka muku na Attaura, wato na gaskiyan wanda ba canza ba kenan. Wa ilahuna wa ilahukum wahid, da Allahnmu da Allah da muslimuna, shi muka sallamawa, mu musulmi ne. Wannan shine mataki na biyu. In an rawaito abu a wurin su, kar a ƙaryata dan kar ya zama yana cikin gaskiyan da aka rawaito. Kar a yana cikin ƙaryar da abin da aka sako da abin da aka sako, mu musulmi. Sai kuma lokacin hajjin bankwana na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a filin Arfa, babbansa su wajen mutum 100,000. A cikin hudubar yake cewa tahaddasu an ahlil kitabi wala haraja wa man kadhaba alayya falyatabawwa maq'adahu minan nar. Cewa ku yi riwaya, amma duk wanda ya mun ƙarya, ma'ana ya rawaito abu daga ahlul kitabi ce daga wuri na ya rawaito, ko kuma koma a menene da ya faɗi magana ya nasabta mun ya mun ƙarya ban faɗa ba, to ya tabawwa maq'adahu minan nar, ya nemi masaukinsa a jahannama tun da wuri, tun bai mutu ba, ma'ana shi dan wuta ne. Sai ya raba riwaya daga ahlul kitabi gida uku. Akwai abin da sun faɗa kawai ƙarya ne, ba za mu karɓa ba. Misali, ya yi karo da nassin Alƙur'ani sallallahu alaihi wasallam. Ciki misali dangane da Annabi Dawudu alaihi salam, wata rana ya shiga gida uku, da rana ɗaya kuma na ya rika shari'a wa mutane, yana karɓan koke-koke. Ibadan wata rana yana kalwa a can cikin bene inda yake a gidansa, sai ga wani tsuntsu na gwal, sai ya tashi ya bi tsuntsun. Da ya je sai ya hango wani gida can ƙasa, bayan wani ɗakin gidan ya ga wata mace mai dogon gashi tana wanka. Wai da ya ganta sai ta shiga ransa, a'uzu billahi. Sai ya tambaya wannan matar wace? Sai aka ce masa ai matan sojanka ne Uriya.
Aka ce ai yanzu haka yana can fagen fama wajen yaƙi. Ka ce a bashi, a ba tutar yaƙi a hannu ya zama shine komanda, kuma a bashi ya riƙa kutsawa gaba da gaba gaba dan da ya samu a kashe shi ya auri matar. Ƙarshe da bai mutu ba aka yi ta tura shi har ya kai inda aka kashe shi ya shahada, saboda wai Dawud ya samu ya auri matar. A'udhu billahi. Ya aure ta.
Assalamu alaikum.
Lokaci go? Alaikum salam dakta, lokaci go?
Eh, lokaci yayi shek.
To za mu tsaya, in mun zo sai mu tashi.
Lokaci yayi, saura minti 4 haka.
To insha Allah. Akwai tambaya ne?
An yi tambaya biyu.
Na.
Eh, akwai tambaya biyu, alhamdulillah. To ɗaya dai ya ɓace, ɗaya tambayan kuma shine me hukuncin ƙayyade iyali a musulunci?
A shi kayyade iyali, manzo Allah sallallahu a zamanin sa shi ba kayyade iyali suka yi ba sahabbai. Akwai hadisin Jabir ibn Abdullahi cewa da yake cewa kunna na azilu wal qur'anu yanzilu, wato sahabbai suna da kuyangi waɗanda wato a yaƙi, a cikin kuyangi akwai baƙaƙen mata wanda suna sha'awar son kwanciya sadaka da su, amma kuma wasu cikinsu ba sa son matan su haifa musu 'ya'ya da ba sa kama da su, misali baƙaƙen 'ya'ya da ba sa zali, sai su fice daga jikin mani, sai su fice daga jikin matan, sai su zubar da mani a ƙasa saboda gudun haka. Sallama sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min nafsin ka'inatin illa wa hiya ka'inatun ila yawmil qiyamah, wato babu rai da Allah ya rubuta za ta zo sai fa ta zo ta yi wanzu a duniya kafin a zuwa alƙiyama. Wannan kenan. To amma in mutum zai kayyade saboda tsoron talauci ne, to akwai fargaban ayan Qur'ani, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuqukum nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khitan kabira. Akwai kuma aya cikin suratul Araf, wala taqtulu auladakum min imlaq nahnu narzuqukum wa iyyahum wala taqrabul fawahisha ma zahara minha ma batana. Wato dakta da yake naku network ya tafi off, abin da na faɗa a baya ina karanta hadisi ana ji ko? Jabir dan Abdullahi al-Ansari yana cewa zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna abin da suke kira azalu, wato mutum yana kwanciya da matarsa in bai kuyangarsa, in bai so ta ɗau masa ciki ta haifa masa wani yaro misali, saboda ko kamanninta daban da kamannin shi, kuma ya fi so 'ya'yansa su yi kama da shi, to sukan fice daga jikin matan su zubar da manin a waje. To wannan ficewa shi ake kira azalu. To da suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce musu babu wata rai da Allah ya rubuta ta zo duniya da wani abu ya sai tsere ta, sai ta zo dole ta rayu kuma ta mutu, ta yi iya rayuwar da Allah ya rubuta mata, hakan ba zai hana wani zuwa ba. Amsar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba su kenan. Amma idan mutum ya yi da miyan tsoron talauci ne, to akwai ban tsoro aya cikin suratul An'ami da aya cikin suratul Isra'i su yi aiki a kansa. Allah na cewa wala taqtulu auladakum min imlaq nanu narzuqukum wa iyyahum, a cikin suratul Arafi. A cikin Isra'i yana cewa wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khitan kabira. Kar ku kashe 'ya'yanku saboda tsoron talauci. Duka. To koya abu aka ga yayi kyau a irin rayuwa na Turawa, gara mu koma Qur'ani mu ji meye matsayin Qur'ani, meye matsayin musulunci akai. Kada kawai don mun tashi abu ya zama yayi a yanzu mu yi ta ƙoƙarin murɗa nassi a ce dole sai Qur'ani ya bi abin da hankalinmu ya gamsu da shi. Shi ma hankalin namu wani ne ya tsara mana yanzu yadda muke tunani muke ganin lamura a haka, cewa eh in ka yau da yawa sai ka lissafa albashi na naira 30,000 ko 100,000 ko 50,000, yanzu mata na ɗaya yara na biyu akalla ina biya musu kuɗin makaranta, muna cin abinci, abin na isa da sauransu da waye waye.
Idan kuma misali albashinka ko miliyan 1 ne, matarka ɗaya, daidai ka haifi 'ya'yan biyu, uku, sai aka kore ka aiki, to kashe 'ya'yan za ka yi ko kuma matar za ka kora koya yanzu baka da komai ma? Kaga an fidda tawakkali kwata-kwata a mayarwar Allah lamari kenan. So dole mu dawo mu yi mai da tunanin mu irin tunanin da Alƙur'ani ya tsara, yadda Qur'ani yake son mutane mu yi, ba wai yadda Turawa suka tsara mana ba. Za mu tsaya nan insha Allah, sai mun dawo nan gaba. An jima insha Allah za mu dawo mu yi wanda muke da Turanci. Ƙarfe 12 agogon Malaysia, ƙarfe 5 agogon Najeriya, ƙarfe 5 insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim.